Ni an haife ni a mazaɓar Ɗandago, wato unguwar Ɗandago, 1975. An yi gwagwarmaya iri-iri ta rayuwa, ta makaranta, ta samartaka. Alhamdulillahi, mun gode Allah mun samu kanmu a tafarki wanda yake na tafarki na san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tafarki na neman arziki a rayuwa. To haka muka taso da kuma neman ilimi daidai gwargwado. To mun gode Allah, Allah ya sa mun fada cikin harkokin kasuwanci. Shekara 30 da ta wuce muna kasuwar Kantin Kwari, kuma mun yi gwagwarmaya iri-iri. Muna gode Allah da Allah ya sa muka samu kanmu a tsakiyar siyasa, wanda ba abin da za mu ce da jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin siyasarsa ita muka gada. Kuma ni na gaji siyasa ne a wajen mahaifina, sakamakon ganin hotunan Malam Aminu Kano a ɗakinsa da yadda yake tsarin siyasarsa. To shi yasa ban zaɓi tafarkin siyasar kowa ba sai siyasar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma akai muke, akai muke tare, kuma har Allah ya kama wannan lokaci na gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na rayu a unguwar Ɗandago, na kuma yi zamani da shauran shugabannin 'yan siyasa na mazaɓar Ɗandago da na ƙaramar hukumar Gwale har zuwa yau. Na samu kaina a matsayin ciyaman na mazaɓa na Kwankwasiya, kuma samun kaina a matsayin coordinator Kwankwasiya na Kano Central. Kuma an yi gwagwarmaya cikin ikon Allah, a yanzu kuma Allah ya ba mu gwamnati ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na ina alfahari da shi, ya naɗa ni SSA Religious. A yanzu ina matakin SSA Religious na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma na kuma samu kaina akan matsayin ciyaman na kasuwar Kantin Kwari na riƙo a wannan lokaci. To duk irin gwagwarmaya kenan a taƙaice na ɗan sanar muku domin ku ɗan sani ba tare da an ɓata lokaci.
Ranka ya daɗe, duba da irin gwagwarmayar da aka sha, ka tashi tun tushe kana da son siyasa kuma ga ka a cikin ta. Don muka dawo ɓangaren kasuwanci, shin kana kasuwanci ne a wannan kasuwa mai albarka?
Eh, gaskiya ne. Wannan kasuwa mai albarka, ni lokacin da na zo ta ban zo da ko sisi ba, kuma na zo ne an danka ni a hannun wani Alhaji Ɗahiru, wanda mai gida ne ga Ali na yara, wanda a lokacin shi ike bani tallan ɗan kwalaye da 'yan rigunan blouse nake zagawa a cikin kasuwa. Kuma Allah ya sa muka samu matakin muka yi namu jarin a wannan lokacin na tallan, ko muka yi samu teburi, kuma Allah ya sa aka samu shago. Kuma yanzu ma dai ba shago ɗaya bane, ba ma guda biyu bane. Kuma muna kan wannan mataki na kasuwanci har yanzu har gobe.
Ranka ya daɗe, lokacin da aka baka wannan muƙami, a wani matsayi aka da wannan kasuwa?
To, mun zo mun sarar da kasuwa gaskiya lokacin da aka ba mu riko na kasuwancin nan a rikice take, domin shugabancin gaba ɗaya lokacin da muka zo rushe shi ma aka yi wancan aka kawo mu. Muna gode mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode mai girma kwamishinan kasuwanci Shehu Wada Sagagi da shauran board of trustee na wannan kasuwa, irin su Abdulaziz Dan Bature, irin su Ibrahim Babayu, irin su Sammani El Samad, irin su Mudassir and Brothers, to da shauran dukkaninsu, irin su gasunan dai da shauran Umar Hanza da Abdullahi Burchaga, duk dai gasunan dai manya-manyan 'yan kasuwar. Muna musu godiya domin su suka ɗora wannan kasuwar akan wannan tafarki, domin yanzu kasuwa alhamdulillah mun same ta a rikice a baya, amma yanzu an samu zaman lafiya, kuma an samu ƙaunar juna, kuma an samu girmama juna da ƙananan 'yan kasuwa da manyan 'yan. Mun a samu a rage matsaloli wajen samar da gidajen wanka da samar da ruwa tabbatacce da za a dinga amfani da shi musamman wajen fire service da shauran dukkanin abin da zai amfani al'umma, da kuma abubuwan da muke gujewa al'umma na ɓangaren.
Shi ma kamar ɓangaren tsaro ne, kamar ɓangaren batira da suke sawa a shagunansu wajen haddasa gobara. To muna ƙoƙari muna wayar da mutane kai akan dukkanin 'yan kasuwa su ƙoƙari wajen samar da kashe wuta idan za su tashi daga kasuwa, domin shi ma duk yana cikin tsaro a cikin harkokin kasuwancin da muke so mu tabbatar da shi, ko mu dasa wasu abubuwa kamar yadda nake gaya miki cewar mun bar wani abu daidai lokacin da lokacin mu zai ƙare, a ce gashi a lokacin shugabancin Abdullahi Sharu na Malam an samu wani abu da za a kalla a gani 'yan kasuwa su yi farin ciki da shi. Wannan shine burinmu gaskiya a wannan tafiya ta mu.
Ranka ya daɗe, ko me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Abin da yake kawo gobara, kamar yadda nake faɗa nake daɗa jan hankali, shine a yanzu zamani ne ya canja abubuwa. Da idan kin ji gobara a kasuwanni sai ki ji an ce wajen jan ɗumi ne irin na da, ana hura wuta ana abu na. To yanzu kuma Allah ya kawo mana wani lokaci na samar da wuta na ɓangaren batir na sola. To da yawa za ki ga gobara da take tashi, ko ta baya bayan nan da ta tashi a kasuwar Kantin Kwari a gidan wannan Inuwa Mai Mai, an samu report cewar batir ne ya bindiga. Ko kasuwar Farm Center, a report da aka samu batira ne suka yi bindiga. To wannan batira su suke haddasa irin wannan gobara a wannan yanayi na wannan lokaci, musamman lokacin da na wannan zamani mutum zai tashi da kasuwa yawanci.
Haƙƙin al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ikon a wannan kasuwa.
Muna ƙoƙarin kare al'ummar kasuwa musamman a wannan yanayi na tsaro da ake shige da fice, musamman wannan kasuwa tamu kasuwa ce ba ta iya jihar Kano ba, ba ta iya Najeriya ba, ba ta iya Afirka ba, ta duniya ce gabaki ɗaya. Domin duk mutanen da suka kafa wannan kasuwa asalinsu mutanen ƙasashen duniya ne. Saboda haka har yanzu 'yan ƙasashen duniya suna shigowa cikin wannan kasuwa domin su amfana da ita. To kuma muna ƙoƙarin mu ga an martaba kowa, an kare kowa mutuncinsa, an kare kowa darajarsa. Ƙananan 'yan kasuwa muna ba su dama daidai gwargwado, iya abin da za mu iya yi muna yi musu, kuma suna fahimtar mu ko muna fahimtar su, musamman ga rigingimu irin na 'yan kasuwa da ake fama da shi. A nan ofis ɗin a nan ake sulhunta komai. Duk wata rigima in dai ta zo nan gaba mun Allah su ya yarda za a warware ta. Ta rigima tana zuwa police station a dawo mana da ita nan. A kowace ma za ta je kotu ta dawo, a dawo mana da ita nan domin mu sasanta ta.
Nan ne dai gida.
Eh, tunda nan gida ne wajen sulhu ne. To kuma komai dama ita ƙasa abin da take so da su jami'an tsaro a ce a sulhunta al'umma. Su ma aikin nasu kenan, su ma abin da suke so ko da yaushe a jama'a zauna lafiya. To mu ma kuma aikin mu kenan, kuma muna daidai gwargwado, kuma kowa yana ba da haɗin kai, muna girmama kowa.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Wane ƙoƙari kake na kawo gyara?
Eh, hakika akwai abubuwan da muka buƙata ga gwamnati. Akwai musamman gwamnatin jihar Kano, mun miƙa mata kokenmu na gyaran tituna da fitilu da shauransu. Kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, yanzu gwamnatin jihar Kano ta fara sa fitilu a kasuwar Kantin Kwari. Gyaran titunan ma ana nan ana yanzu, musamman wannan titin IBB, dama kuma wannan project ne na gwamnatin jihar Kano. Gashi shi ma ana nan ana yin sa da shauran kuma wasu aikace-aikace kuma da muke sa rai nan gaba cikin Allah ya yarda za a zo da shi. Sannan kuma akwai abubuwa dai da dama da suke a wannan kasuwa wanda duk 'yan kasuwar Kantin Kwari yana alfahari da su, musamman su ɓangaren gyare-gyare da ita gwamnati take yi da kuma su kansu 'yan kasuwar da suke ba da gwamnatin haɗin kai akan yadda kasuwar za ta samu ci gaba da nasarori. Kuma musamman kamar yadda nake daɗa gaya muku akan harkokin tsaro, jami'an tsaro suna ba da haɗin kai a wannan kasuwa tamu domin a samu nasara.
Wane baya kake so ka bari wanda ko bayan ba kai za a tuna?
To alhamdulillah, muna so mu bar baya, muna so mu ce mun kafa wani abu na legacy da za mu tafi mu bari wanda jama'a za su gani cewar a ce a lokacin wane aka yi wannan abu. Shi yasa muke ta ƙoƙari ya za a taimaki mutane. Akwai 'yan tebura da muke tare da su wanda a gwamnatin baya ba su samu damar an ba su mallaka musu wannan tebura ba. A wannan lokaci muna ƙoƙari domin tabbatar da a samu nasara, gwamnati ta shigo cikin tsarinsu domin ta mallaka musu abin da Allah ya ba su a cikin abin da suka samu na abin da suka bari a wancan tsohuwar gwamnati.
To da haka muke fatan ita gwamnati muna wannan ƙoƙarin, kuma muna ƙoƙari akan ya za a samu wasu gine-gine a cikin kasuwa wanda gwamnati za ta taimaka a kansu, kuma 'yan kasuwar Kantin Kwari za su amfana, musamman harkokin shara da gudanar ruwa da shauran dukkanin irin waɗannan abubuwa muna buƙatar.
Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano da kuma al'ummar da ake jagoranta.
To, iyayen gidan namu kenan. A ƙarshe gaskiya ne ina girmama matsayin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ubangiji Allah ya bashi abin da yake so na shugaban ƙasa. Burin mu a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mun waye gari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi gwamnatinsa lafiya, ya gama lafiya shekara 8, kuma a ɗora daga inda aka tsaya. Ba ma fatan a tsaya iyana. Saboda haka mu ma muna yi kanmu kyakkyawan fata da dukkanin al'ummarmu na wannan gwamnati ta mai albarka da shugabanninmu na 'yan kasuwa, board of trustee ɗinmu da shauran dukkanin masu ruwa da tsaki na wannan kasuwa ta mai albarka da shauran 'yan kwamiti na ragowar mutum takwas da muke tare da su, da vice chairman Shehu Tariga da shi sakatare da kuma sauran members ɗin PRO, treasurer, duk ga su nan dai, duk muna tare da su a wannan shugabanci namu mai albarka. Haka mune muku fatan alkhairi da shauran dukkanin 'yan kasuwar mu, abin da ake nema Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro a nan.